ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
أولئك يرثون الفردوس.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم فذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
يرثون الفردوس.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Na ce ka ce alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ko alama.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
To alarama. Allah ya saka da alkhairi. To haka nake so. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai wanda ya kaddare mu da halartuwa wannan anguwa, wannan shiya mai albarka, wannan masallaci domin gabatar da wannan wa'azi, wa'azin jiha. Muna addu'a Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa muna yin wannan aiki don neman yardarsa. Dattijai uwayenmu da suke tsatsaye wurin wannan aiki suka ba mu tarbiyya ta wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su Allah ya muna arzikin mutuwa cikin wannan aiki. Masu girma 'yan agaji da suke tsatsaye, ana ta kai ruwa rana, ana ta zuwa ana dawowa ganin sai dai wannan wa'azi ya yi nasara, Allah ya baku aljanna. A jama'a da aka fito domin sauraron karatu, Allah ya azurta mu da aiki da abin da malaman nan suke karantar da mu. Yan social media, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ran mu duka Allah ya biya, Allah ya sa mu yi tarayya cikin aljanna. Abin da ya cikin aiki na lada, abin da ya dame mu na damuwa Allah ya muna magani, abin da muke tsoro Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Alaramma, karatun da za mu yi shi da ɗan saƙo ne kaɗan zan aika bayan ɗan uwa Alaramma Awal Adam Kawar Sani ya yi karatu, Allah ya saka mishi da alkhairi. To mu kuma Alaramma za mu ɗauki wani gehe, shine isar da saƙo ga masu aiki na alkhairi da cewa su yi hattara da al'amarin social media. Wanda zai yi aiki na alkhairi to yi al'amarin hattara, ya yi hattara da al'amarin kyamara. Kyamara ɗin nan tana iya zamantowa ta lalata aikin, musamman a wa'annan kwanaki masu albarka, musamman hatta 'yan uwanmu da suke ainihin wato ƙasa mai tsarki. Za a ga mutum yana ɗawafi, yana salfi, yana turowa a yi musu addu'a ga sunan Ka'aba. Kaga wannan abin sai ka rasa ma menene zaka ce. Haka nan al'amarin yake wurin masu ba da saraka. Mutum ne zai ba da sadaka amma sai ya ɗauko kyamara. Ɗan magi ne wa za a bayarwa, ko ɗan omo ne za a bayarwa, ko ƴar shinkawa za a bayarwa, amma sai an yi hoto. Ko kuma wayanda ake rabon raguna na layya, Sai a baka rago, sai a yi ma hoto, kamin ka kyafta mutum 100,000 sun gani, ga yana an ba wani rago. Missa baka aika mai ragon nan gida, ya zama Allah kaɗai ya sani sai shi da an ka ba? Musamman al'amarin 'yan siyasa, ko da babu mamaki kila kyautar kana iya cewa an yi ta ne don siyasa ba don neman yadda Allah ba. Saboda ka yana ganin in ma bai yada ba to ba amma san yayi ba. To wannan wallahi duka kuskure ne. Wanda zai yi aiki na alkhairi, mu sani Allah yana karɓa aiki ne kadai da masu takawa a cikin ayyukansu. Idan ikhlasi babu ikhlasi a cikin aiki, Allah bai son aikin. Tunda an bayar don Allah, wanda ya bayar fa, abinda shari'a ta ce, kada ya yi tunanin a bashi, kada ya yi tunanin wata kyautatawa daga baya, kawai kayi kai don neman yadda Allah. Innama
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Kadai abin sani, muna baku ne, muna ciyar da ku ne, muna taimakon ku ne kadai don neman yadda Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu neman wata sakamakayya, wani sakamako. Ba na baka ba ne domin ranar zaɓe ka to ka zaɓe ni, ba na baka ba ne domin tunanin gobe ka bani. Allah ya gafarta ma mata, suna da wannan ɗabi'a, ga su da ƙoƙari. Idan aka ce wance za ta wanke ɗiyarta, to za ta yi ƙoƙari ta yi duk wanda za ta yi ta ba ta kuɗi masu yawa. To ita ma gobe in za ta wanke ta ɗiya, in biki ba ta bike shiga uku. To ba ma in ta baki 10,000, ke ba 10,000 za ki bata ba, sai ke ƙoƙari ke kai su 15. Ita ma jibi in za a yi miki biki sai ta kai su 20. Jibi ke kuma in za ta sake wanke ɗiyarta sai ke bata 25. Abin yana ta ƙari, yana ta ƙari. Ran da aka samu wani uzuri ya sa biki bata ba, to duk anguwar gaba ɗaya sai kowa ya ji, ai wancan na mata biki ta mai san mini ba. Wannan babban kuskure ne. Mu sani kyauta ana yin ta kaɗai ne don neman yadda Allah. Idan ka yi ta ba don neman yadda Allah ba, to ka samu matsala. Domin ranar da ake ba da sakamako, ranar da kake neman sakamako, sai Allah ya barantar da kansa da ka baka sakamako, ya ce kayi ne domin a ce kayi, ka bayar ne domin a ce ka bayar. Tafi can ga wa'yancan da suke yabon ka cewa kayi kyauta su baka lada. Allah ya ce a wannan rana ba zai ba komai ba. Kun ga wannan babban hasara ce. Saboda haka ya kai mai ciyarwa, lokacin ciyarwa a aje waya, a aje kyamara, ka bayar don Allah. Sai ko in wata manufa ce ta duniya, ta siyasa ko wani makamancin haka nan, baka yi don neman lada ba. Kawo ga aiki mafi alkhairin da ya kamata ya aiki shine ya aiki don neman yadda Allah. Amma ba laifi, ba laifi idan an ka ba alaran marago ya yi rubutu ya ce wane ya ba ni rago, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Tan shi ya faɗi. Wasu ma daga cikin bayan Allah ba su ko son ka faɗi cewa sun baka. Kuma wannan shine abin da fi kyawu. To wayannan fa masu aiki ne na ƙwarai, masu aiki ne na alkhairi, masu aiki ne na kyautatawa. Sau da yawa ana iya yi aiki, a yi sadaka mai yawa, amma riya a yada ta ga waya, ga social media, sai ta lalata aikin, sai ya zama an yi aikin babu lada. Allah sai ya sheke aikin babu lada, ya sanya shi haba'an mansura, babu lada. Kuma za a rasa ladan ne, baka san babu ladan ba sai ranar da baka buƙatar komai sai ladar, sai sakamakon wani Allah. Sai Allah ce ai babu sakamako, kayi ne don mutane su yabe ka, kuma sun yabe ka, wannan shi kadai ne ladarka. Sako na biyu, alaramma, shine ga masu amfani da social media wurin yada banna, musamman matasa, musamman 'yan mata. Ababen da suke faruwa a social media, ya kamata kowace mace mai hankali ta shiga taitayinta kan al'amarin waya. Kowace mace ta shiga hankalinta, ta shiga taitayinta akan al'amari na waya. Ba da jimawa ba, wani bawan Allah yake bani labari cewa gashi suna fama da wata babban matsala, don Allah suna so in ba su shawara a addinace me ya kamata. Wannan saƙon musamman uwaye, musamman ƙannanmu da yannanmu da 'yan uwa mata, yana da matuƙar muhimmanci wurinsu. Shine wani yake bugo mata waya, suna tattaunawa, har dai aka ban magana buga waya, yana kiranta video call, har tana tubewa tana gwada mai tsirancinta. Ashe ya yi rikodin ya aji. Sai da ya rage aurenta saura sati 2, sai ya tura mata, to ga bidiyon da muka yi da ke kwanakin baya. Can ga bakin shi lalle sai an ba shi wasu kuɗi masu yawa ko.
Ko kuma sai ta zo ya zina da ita. Hankalinta ya tashi, hankalin mahaifiyarta ya tashi, tana ganin idan yau Alhaji ya ji wannan magana, to kila ba diyar ba, har ita nata auren na iya lalacewa. Haka aka yi ta rigima da jami'an tsaro da masu wa'azi, da kyar aka samu wannan yaron ya goge wannan bidiyon. Da ya samu sa'a ya fitar da wannan bidiyon, ya lalata rayuwarta gaba ɗaya. Saboda haka mu yi hattara da al'amarin waya, da kuma za a ce ga wani ya yi wani abin asha, wani da ya buɗa sai ya sauri sai ya sharing, da ya buɗa sai ya sauri sai ya sharing. Wai me a dai gani a ce feji ne ne aka ga ɓanna. Gashi ko Allah na faɗi, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a min
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
lahum Allah na magana akan waɗannan da suke gaggawa wurin yaɗa ɓanna. Da ya ga wani abu, da ya ga wani bidiyo na banza, da ya ga wani hoto na banza, da ya ji wata magana, yana sauri ya sharing, ya tura, a ce ai wane ya turo. Gashi ko Annabi na faɗin ya ishe ka zama ƙaton makaryaci ka ce sai ka ba da labarin duk abin da ka ji. Me za ka samu? Idan ga wani an ɗauko tsiraici ne ka watsa ma duniya, menene riba ka wurin watsa tsiraicin wani? Idan ga wata tsiraicin ta ya fita, kina sauri ki yaɗa, me riba ki? A wani kuma tana sauri ta aji, ai bari in aji saboda record. Me zaki da wannan bakin record? Ita ɓanna kau da kai ake a gare ta. Allah ya ce to masu yaɗa ɓannan nan suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a nan duniya da gobe kiyama. Kun ga ashe laifi ne mai girma. To balle yanzu muna wani lokaci mutum ma ne mai sabon Allah shi zai aje kyamara gaba nai, musamman 'yan mata da zawarawa. Alaramma, yadda aka aje kyamarar nan tana ɗauka mu, haka yanzu a wannan lokacin yarinya budurwa, yarinya zawara, haka za ta sanya kyamara, ta yi tsaye gaban kyamara, babu hijabi, babu gyale, tana jujjuyawa, tana bouncing, tana rawa, tana zazzagayawa, tana ansa wata waƙa, tana gamawa sai ta aika a TikTok, tana gamawa sai ta aika a Twitter, tana gamawa sai ta tura a Facebook, tana gamawa sai ta tura a WhatsApp status. Ana gani, gayu na faɗin wow, wani ya ce masha Allah, wani ya ce beautiful. Ke wace irin takwala ce wannan da ke cewa ke yi kyawu lokacin da kike buɗe jikinki kina rawa, kina ainihin wato gwadin tsiraicinki? Wallahi bai son uwa ta yi haka nan, bai son yaya ta yi haka nan, bai son ɗiya ta yi haka nan. Da ƙauna shi ta yi haka nan, kashi zai bata. Amma ke lokaci na yaudara ki. Kuma gaba ɗaya kwana nawa da kike da? An jima kaɗan kin yi expiring, an bayyayenki. Saboda haka ya ku uwayenmu mata, wannan al'amari na social media, wallahi ba wani abu wanda zaki kalla ko zaki rubuta ko zaki tura ko zaki sharing face sai kin yi ma Allah bayanin shi gobe kiyama. Duk chat ɗin da ke yi zaki, there will be an accountability, zaki zo ki kare wannan chatin. Ya kike jin a ce yau kin mutu kina kabari, amma hotunan ki na batsa, hotunan ki na tsiraici suna trending a social media, ana ganin ki ga kina wancan rest in peace. To rest in peace in me? Me rest in peace? Biki kyauta ma kanki ba. Tun za ana ake shiri, ba sai an tafi ba. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya tsare mu daga sharruka na social media. Kowa ya yi hattara. Kaga wayan nan ɗaya, alaramma, wallahi da ni da kai da sauran malamanmu, wayan nan ɗai Allah ya ce a yi mun hisabi a kanta, sai wata rahama, sai wata rahama ta Allah za mu sha. Waya ɗai ta hannunka. Ga Malam Hamisu nan, ranar da muna tare da shi, ina ga a cikin banki ne an ka bugo ma wani, ya ce hello, ya ce assalamu alaikum, wani kana ina, kai muke jira. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ga nan Illela, ga munan cikin go-slow. Yana wannan emiya ya cikin banki. To wannan ƙarya ɗai da ya yi kuma ya haɗa ta da rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, kuma ƙarya ya kai. Da kai ne ya jiyo mun ke ido huɗu sai ya ji kunya. Wannan waya ga daɗi kuma ga matsala, shairurrukanta suna da yawa. Kowa ya yi ƙoƙari ya musuluntar da waya ta yi.
Ni in yi ƙoƙari in musulunta da ta waya, kai ka yi ƙoƙari ka musulunta da taka waya, ke ki yi ƙoƙari ki musulunta da taki waya, a sanya ta wurin ayyuka na alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani. Abu na gaba kuma na ƙarshe shine kira zuwa ga kaina da 'yan uwana da duk wanda sauti ke kai mishi cewa mu ji tsoron Allah, mu yi tanadi kamin mutuwar mu ta zo muna. Babu shakka kowane lokaci mai rai yana iya mutuwa. Lafiya ba ta da amfani ga wanda kwanansa ya ƙare. Kada lokaci ko ƙarfi ya ruɗe ka, ka saki jiki da duniya, wallahi ba ta da tabbas. Kuma yanzu ne ake neman lahira, yanzu ne ake neman aljanna da kake da rayuwa. Rayuwarka na ajewa shikenan, an rufe fejinka shikenan. Yanzu ya rage naka abin da ka aika. Kowa ya yi ƙoƙari ya gani me yake wanda ba daidai ba ya gyara domin haɗuwar shi ta kyawu da Allah. Mu diba iyakoki na Allah, ina ne Allah ya ce mu tsaya, to mu tsaya nan wurin nan. Mu riƙa yi muna tuna mutuwa. Idan akwai mutuwa cikin dictionary ka, akwai mutuwa cikin tunaninka, kana yi kana halarto mutuwa, to wannan zai ishe ka ya kama maka wurin gyara halaye da ɗabi'arka. Al'amarin mutuwa, kai ka san ko babu aya babu hadisi, ka san mutuwa gaskiya ce. Domin a gidanku babanka ya mutu, kila babanka bai mutu ba, shi ina nashi baba, baba ne ya mutu, a unguwarku wani ya mutu, a gidanku wani ya mutu, kai ka san wata rana kai ne zaka mutuwa. So wani shiri ne kake yi kamin mutuwar ta zo maka? Mutuwa ba ta da magani sai ka gyara da Allah, ka nemi shiri da Allah. Kuma Allah ya yi muna ni'ima, Allah ya yi muna dukkanin ni'ima da ya yi mu musulmai, ya ba ƙofar tuba buɗe. Ina wanda ya saba ma Allah, ina wanda ya sha giya, ina wanda ya wasa da sallah, ina wanda ya yi zina, ina wanda ya yi liwaɗi, ina wanda ta yi maɗigo, ina wanda ya sha giya. Kowane irin nau'in zunubi ka aikata, albishirinka, gafara ta Allah da rahama ta Allah ta fi laihinka girma. Ka dawo ka tuba, Allah zai yahi maka insha Allah. Allah yana cewa la taqnatu min rahmatillah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Me yasa?
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Allah ce kada ku ɗebe kwaɗayi daga rahama ta Allah. Inna Allah, lallai shi Allah, yaghfiru zunuba jami'a, yana gafarta dukkanin zunubai, hadda na shirka in an tuba. Hadda na shirka in an tuba. Da aka ce ba a yaye shirka, ai in an mutu ana yi. So tunda muna da rayuwa, kamin mu mutu, ba mamaki an jima, ba mamaki gobe, ba mamaki mu sake wasu shekaru masu yawa, al'amarin yana wurin Allah shi kaɗai ya sani. To kamin wannan lokacin yayi, mu yi ƙoƙari mu dawo mu tuba. Allah zai karɓe mu. Shi Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Ba wani tarin zunubi wanda kake ganin ka aikata ka ce a zunubinka shikenan ka riga kare ka ta kare. A'a, dawo, Allah zai yage ma. Shine al-Ghafur, mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin ƙai ne. Allah ka yahi muna, Allah ka yi muna arzikin gyarawa kamin mutuwar mu. Tunda Allah rama, Allah ya ce za mu mutu. Yaushe ne za mu mutu ba mu sani ba, amma lallai za mu mutu. Ya kamata ka ba mu ayan mutuwa mana.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa da take a doron ƙasa, kowace iri ce, wallahi sai ta mutu. Kowa zai mutu. Can ma ƙarshen al'amari ita ma mutuwa za ta mutu. Allah shi gwada mana mutuwa ta mutu. Karmakallahu. Ka san idan Allah gwada mana mutuwa ta mutu, amma ya kasance lokacin muna aljanna, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an gama hisabi gaba ɗaya, 'yan wuta an wuce da su wuta, mu muna aljanna. Allah ka kaddara mana haka nan.
Amin, amin, amin.
Allah ka sa muna aljanna ya Allah.
Amin, amin.
Annabi ce za a jawo mutuwa da siffar abin yanka kamar wata dabba, hatta yaj'alha bainal jannati wan nar, har a zo da ta tsakanin aljanna da wuta, sai a aje ta, sai a ɗaya mutuwa alarama, sai a yanke mutuwa.
Mala'ika zai kira ce, "Ya ahlul janna," sai mu ce, "Na'am, labbaik," mu ansa. Sai a ce muna babu mutuwa, mutuwa ta mutu. Mallam Baliyo ya jiyo shirin gume sakatare. Allahu akbar! Allah ya sa yi muna wannan arziki. Babana, Allah shi kai mu aljanna. Mallam Silami gaba ɗai, Allah kai muna wannan arziki. To wannan mutuwar da mutuwa ta yi, daɗi ne zai ƙaru akan daɗin samun aljanna, domin yanzu mun san babu mutuwa. Shikenan. Shi ko ɗan wuta ya hakira shi, aka ce, "Ya ku yan wuta," suka ce, "Na'am," aka ce mutuwa ta mutu, an kashe mutuwa. Sai su ƙara haɗawa cikin wani balbalin bala'i, domin bala'in da suke ciki da mutuwan na nan su mutu ya yi musu alkhairi. Kuma rayuwa ce babu radda za ta ƙarewa abadan. Allah ka sa ko da za a yi haka muna aljanna. Allah ka ba mu iko na gyara halayenmu. Allah ka ba mu iko na tuba akan zunubanmu kamar ranar mutuwanmu. Allah ka isan muna ranar mutuwanmu. Allah ka yi muna arzikin cikawa da imani. Ƴan uwanmu da uwayenmu waɗanda suka su, Allah ka yaye musu. Akwai malamai da alarmomi da 'yan agaji da ake ta wannan aiki da su farkon al'amari, waɗanda Allah ya musu wafati, Allah ya ji kansu, Allah ya yaye musu. Sakatare, ka tuna su Malam Yahaya Gidadawa, da su ake ta wannan aiki. Wata rana haka za a ce Buhari Baza ya mutu, ce Malam Hamisu yana kabari yau shekara 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce ina sakatare, dokta ya rasu. Wallahi wasu ne za su zuwa su yi wannan aiki ba mu ba. Kamin mu wasu ne ke wannan aiki, ba mu ba ne. To haka wata rana lokaci zai tafi da mu. Allah ka sa mu mutu wannan aiki. Allah ka isa muna ranar mutuwar mu, ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Abin da ya dame mu na damuwa, Allah ka yi muna magani ne. Allah ka shiryar da zuri'an mu. Allah, ko muna nan ko ba mu nan, Allah kada ka lalata bayan mu. Allah ka tsare muna gidajen mu. Allah ka tsare muna imanin mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Allahu akbar. Mun saurari wa'azi na addinin Musulunci daga ɗaya daga cikin matasan malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, Malam Buhari Ibrahim Bazza. Allah ya saka da alkhairi. Ya taɓo mana amfani da kuma illolin wayar salula.